بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma bayan kwanaki 2 da muka ɗauka ba a wannan karatu saboda uzurruka da suka bijiro mana. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: bi isa mashtarau bihi anfusahum ay yakfuru bima anzalallah. Allah na bayani na ɗabi'u na Yahudawa gaba ɗaya. In kana neman kangararrun mutane waɗanda ba su yadda su ba Allah ba balle wani manzansa, sai idan sun zo da abin da ya daidai son zuciyarsu, to Yahudawa ne. Da haka kada kai mamaki a yau dan Yahudawa sun ƙi yarda da mu'minai. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Kada kai mamakin dukkan wani sa'ayi da Yahudawa suke a yau domin yaɗa banna a ban ƙasa, dama mutane ne ahalin banna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا، أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bi isa mashtarau bihi anfusahum, azaba ta tur da abin da suka siya wa kawunansu. Bi isa mashtarau bihi anfusahum, tur da abin da suka siyar da kawunansu da shi ko suka siya wa kawunansu, an yakfuru, cewa su kafirce, bima anzalallah, su kafircewa abin da Allah ya saukar, baghiyan, saboda tsantsar hassada, an yunzila Allah min fadli, cewa Allah ya saukar da falalarsa, ala man yasha, akan wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Allah ce fa ba'u, sai suka cancanci, bi ghadabin ala ghadab, suka cancanci fushi akan fushi. Wal kafirina azabun muhin, kuma kafirai suna da azabar wulakanci. Kalmar bi'isa tana ɗaya daga cikin af'alul zambi, kamar da ni'ima tana ɗaya daga cikin af'alul madahi. Laraba sukan ce bi'isa rajulu, suna nufin tar da wannan mutum ya kai ƙololuwa wajen sharri, ya cancanci zargi. Ni'imar rajulu ana nufin mutum mai ya kai ƙololuwa wajen ayyukan alkhairi, ma da shi ana an yaba da shi, an jinjina masa. Kalmar bi'isa da ni'ima suna cikin af'al kamar da muka faɗa, af'alul dhammi. Dalili akan cewa bi'isa fi'ili ce, haka ni'ima fi'ili ce, saboda shigar ta'u ta'anisi sakina akan su. Akan ce ni'matil mar'atu Hindu wa bi'satil mar'atu da'du, sai aka sa ta'u ta'anis wacce take nuni da take hawa kan af'al al-madiya. Da haka ni'ima da bi'isa da'iman suna zuwa ne fi'ili madi, kuma sannan da'iman da ni'ima din da bi'isa din suna buƙatar marfu'i wanda fa'ili ne. Wannan fa'ilin da'iman zai iqtirani da al. Malamai sun yi saɓani, shin zai zama ismul jinsi ne ko a'a zai zamanto wato zai zamanto ahadu zikiri ne, ma'ana ahadu zihni, wato wani mutum wanda aka sani, ko ana nufin jinsin waɗannan mutane. Abinda Sibawaihi yake akai, al ɗin nan ta zo ne lil jins, ma'ana in ka ce ni'imar rajulu Zaidun, madalla da mutum Zaidu, ko ka ce ni'imar rajulan Zaidun, to fa kana nufin jinsin mazaje, madalla da su. In ka ce bi isa Zaidan, bi isa rajulan Zaidun, kana nufin jinsin waɗannan mazajen, tar da su, Zaidu kuma yana daga cikin su. Sai zamanto kalmar bi'isa tana buƙatar wani fa'ili. Wannan fa'ilin ko dai zama ismul jinsi wanda yake ɗaukar alif da lamun lil jins, ko kuma alif wa lam lil ahad. Idan lil ahad ne, sai zama ahad Ahadu zikiri ko ahadul huduri. Idan ahadu zikiri ne, an ambace shi a jumlar a baya, sai a ce zaidun ni'imar rajulu misali, muna cikin zancensa kenan, ko bi'sar rajulu idan muna gulmarsa misali. Ko kuma ahadu zihni ne, a ƙwaƙwalwa ta na san da shi, ka san da shi, sai in ce ni'imar rajulu, ma dalla da wannan mutumin, ko bi'sar rajulu, ko da ko ba zancensa muke a wannan lokacin ba, saboda kai ka san shi, ni na san shi. Haka duka malamai suka fassara al din da za ta iya rani a gaban fi'ilin bi'isa ko ni'ima. Yayin da wasu malaman suka ce ainihin wato ko a banda wannan tana iktirani zuwa ga marfu'i wanda yake na kira, amma dole ne na kira din yana buƙatar kuma iqta, wato ya zamanto abin da zai zo gabansa wani suna ne da yake ɗaukar al. Misali, kamar ka ce ni'ma kitabullahi, bi ni'ma kalamullahi, bi'sa kalamu shaitan. An gane ko? Kaga bai iktirani da al ba, amma fi'ilin gabansa, sunan gabansa na kira ne da iktirani da al. Ko kuma ya zamanto akwai damiri wanda yake mustatir taqdiruhu huwa, misali, kamar ka ce ni'ima rajulan zaidun ko ni'ima waladan zaidun misali. Wannan in ka ce ni'ima rajulan zaidun, rajulan din a nan ya zamanto wato fi'ilin bi'isa ko ni'ima fa'il ɗinsa damir ne mustatir taqdiruhu zaidun. In zaidu ka ambata, abin da ke gabansa rajulan zai zamanto mumayyizun ne, ya zamanto tamyizi ne na shi wannan wanda ka ambata. Duka wannan malaman larabci sun tabbatar da shi a lugha. Bi'isa tana nufin tarda ko abu ya munana. Bi'isa mashtarau bihi anfusahum, tarda abin da suka siya kansu ya munana. Ko dai ma din ta zamanto na kira ce bi ma'ana shay, ma'ana abin da suka siya wa kansu ya munana, ko kuma ta zama mausuliya bi ma'ana alladhi, ai bi'isa alladhi ishtaraw bihi anfusahum. Duka malaman larabci sun tabbatar da shi a lugha. Bi'isa mashtarau bihi anfusahum, tar da abin da suka siya wa kawunansu. Su waye? Yahudawa, yayin da suka sayi ƙarya, suka sayi gaskiya, suka ba da gaskiya, suka karɓo ƙarya. Sun zaɓi kafirci akan imani, sun zaɓi kafircewa ke yin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan imani da shi. Sun zaɓi ɓoye gaskiyar da yake da ita wacce ta tabbata Allah ne ya aiko shi, sun nuna mutane wannan fa annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Sun zaɓi ɓoye wannan akan su bayyana wa mutane. Sun zaɓi su shiga wutar jahannama akan su shiga aljanna saboda tsantsar hassada. Shine Allah ya ce bi isa mashtaru bi anfusahum an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha baghyan, saboda tsantsar hasada. Al-baghyu a nan bi ma'ana al-hasad. Sun yi haka ne saboda tsantsar hasadar Allah ya saukar da abin da ya so na falalarsa ga wanda ya so. Saboda kamar da muka faɗi a baya, Qurayshawa suna burin a ce a cikin su manzon Allah zai fito. Yayin da ya fito a cikin Larabawa, sai hasada ta sa suka ɓoye wannan siffa ta manzon Allah, suka ce ba shi ba ne ba, suka ƙaryata shi, suka ainihin riƙa neman masu halaka shi tare da sun san cewa Allah ne ya aiko shi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman suka ce bi isa mashtarau bihi anfusahum, tar da yanda suka siyar da rayukansu, suka siyar da rayukan kansu, suka halaka kansu akan suka zaɓi su kafircewa manzon Allah tare da sun san gaskiya ne, sun halakar da kansu. Akan ce wani ya sai da ransa in ya zaɓi wani abu, ya fifita ransa wani abu akan ransa. To su ma sun halakar da ransu akan su bi manzon Allah. Sun zaɓi su zama ƴan wuta gangaran da a ce sun bi manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda baghyan, tsantsar hasadar an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha, hasadar kada Allah ya saukar da falalarsa ga wanda ya so min ibadihi, daga cikin bayinsa. Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka cancanci fushi akan fushi. Malamai sun yi saɓani akan wannan ghadab din, fushi din na farkon da na biyun wanne ne? Gaba ɗaya sun haɗu akan cewa fushi na biyu shine sun haɗu da fushin Allah sakamakon kafircewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun cancanci fushi saboda fiyayyen halitta shi kamakin manzanni sun kafirce masa, sun cancanci fushi ta wannan fuskar. Amma fushi na farko da aka ambata, gagabin na farko, sun yi saɓani. Wasu suka ce sun cancanci wannan fushi sabanin kafircewa a taura da suka yi. A cikinta akwai umarni da abin da Allah yake so da hani da abin da Allah baya so. Sun san gaskiya kuma suka kangare mata, suka butulcewa wannan attaura, domin ta ba da umarnin Allah zai aiko Annabi Muhammad, ga sifofinsa, in ya zo su bi shi, amma suka iya da su bi. To da wannan sai suka cancanci fushi. Wasu malaman suka ce a'a, gadabin na farko ɗin nan ana nufin fushin da suka cancanta sakamakon kafircewa attaura. Attaura da Allah ya aiko Annabi Isa ɗauke da littafin attaura, Injila kai, yana kiransu da su bar attaura su dawo su yi aiki da Injila, domin shari'ar da ke cikin Injila ta shafi shari'ar da ke cikin attaura. An gane ko? Sai suka kafircewa wannan Injila din.
Yayin da Allah ya ko Annabi Muhammad ya ƙara kiransu su ƙyale aiki da Attaura da Injila gaba ɗaya su zo su bi Qur'ani, sai suka ƙara kafirce masa. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka cancanci fushi na farko shine fushin kafircewa Injila, littafin Annabi Musa. Sun ƙara cancantar wani fushin shine fushin kafircewa Alqur'ani, littafin Annabi Muhammad, alhalin an umarce su da su gaskata littafan gaba ɗaya. Wani zai iya tambaya ya ce, me yasa Attaura da aka saukar da ita ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tare da Allah ne saukar da ita, da Allah ya ko Annabi Isa aka ce littafinsa ya shafe Attaura? Me yasa da aka aiko manzon Allah Qur'ani ya shafe Injila? Me yasa ba za a aiki da su gaba ɗaya ba? Sai mu ce an-nasikh wal mansukh, nasikhus sunan ko nasikh na kalamullah ko kutubus samawiyya, littafan da Allah ya saukar suna iya zamanto wato ana shafe wani ɓangare ne banda wani. Masani cewa an-nasikh wal mansukh cikin al-kutubul munazzala da an-nasikh wal mansukh fi kitabil khas min kutubillah kama al-Qur'ani baya shafe gaba ɗaya abin da littafin ya kunsa, sai dai a ɗauko wani abu bisa maslaha a shafe. Abin da ajiya maslaha ne yau ya zama ɓanna, sai a shafe hukuncinsa. Abin da ajiya ɓanna ne yau ya dawo maslaha, sai a abin nan. Misali, idan muka duba za mu ga cewa a lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da a sha giya, mutum zai sha giya ya zo masallaci yana layi yana barisa, ya zo ya sallah, har sai da wata ran suka je suka sha giya sahabbai, giya ta musu wasa da ƙwaƙwalwa. Wani zo yana karatun Qur'ani ya riƙa karanta qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa ta'buduna ma a'budu, ya haɗe ni da ku abu ɗaya muke bautawa, haka ya haɗe ayar ba, alhalin ba haka ayoyin suke nufi ba. To lokacin da ya wannan, suka yi wannan, sai Allah ya hana su kusantar, wato ko ya hana su kusantar sallah idan wajen sallah ba in sun sha giya. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku da suka yi imani, kada ku ƙara kusantar sallah alhalin kuna maye har sai kun tantance abin da kuke faɗa. Kaga ba ana su shan giya ba, abu an hana su kusantar masallaci. Ana nan ana nan, sai kuma aka zo aka hana su ainihin wato ko aka haramta giya gaba ɗaya. Da farko ma kafin nan zarginta aka fara yi, an gane ko, zargin giya aka fara yi. Daga nan gurin aka zo kuma ainihin wato ko aka zo aka fara hana su kusanta wajen sallah. Daga baya aka zo aka hana sallah, aka hana su shan giya gaba ɗaya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, sai ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Aikin iblis ne, kazanta ne, najasa ce, ku nisance ta don ku tsira. Ma'ana fa hal antum muntahun, bi ma'ana intahu, ku daina. Daga nan gurin da aka ce an haramta giya, Anas dan Malik ya ce sai ga giya tana yawo a gwalalo gwalalo, duk wani kwalbati na Madina giya tana gudu. Yace ana cikin zuba giya, ya ce gidanmu mashaya giya ce, sana'a gidansu kenan. Yace ni ne wannan nake zuzzubawa ɗan mimikawa ɗan kwastoma in sun zo. Sai a ranar akwai wasu mutane a gidan ana ce musu Abubakar da Umar, ba su ne sai Abubakar da Umar ba, wasu mutane ne kamar laƙabi ne, suna ne ya bi su haka, amma ba in can sabon annabi ba su taɓa shan giya ba in can ko a jahiliya. Da saboda haka wayannan mutanen ya ce suna shan giya, an zuba musu suna sha, aya tana sauka, wani sahabi zo ya karanta musu cewa ga aya ta sauka an hana shan giya, dan haka ku hannu. Yace take a nan suka zubar, wani ya daga kofi sai ya yadda, wani ya tana bakinsa sai ya furzak. Yace sai muka ga giya tana gudu a kwalbatoci na Madina saboda ƙarfin imani na sahabbai. To kaga idan Qur'ani sashen sa ga sashi ya haramta wasu abubuwa bi tadarruj, sannan kuma wani abun an yi nasa na wannan abun da ana yi. Misali idan muka duba da farko, idan mutum ya zina, akwai aya tabbatacciya a Qur'ani cewa ash-shaykhu wa shaykha idza zana farjimuhuma albatta nakalan min Allah. Tsoho da tsohuwa, ana nufin wanda ya aure, muhsini, muhsani da muhsana, mai aure da mace mai aure namiji, idan suka yi zina Allah ya ce ku jefe su gaba ɗaya, azaba ce daga Allah, azabar gargaɗi ce ta darasi da jan kunne daga Allah. Haka aya take alqur'ani, duk mai aure a jefe shi, haka aya take in yi zina. Wanda kuma bai taɓa aure ba a kusa bulala 100. Daga nan sai aya ta sauka ta shafe lafazi da wato ta shafe lafazin a shekho shekha, ta bar hukuncin, hukuncin yana nan amma an shafe lafazin. Allah ya umarni da idan sun yi zina, in sun ba su da aure a musu bulala ɗari ɗari, in suna da aure a jefe su, amma hukuncin yana nan. Da abin kuma da Allah ya ce da hukuncin akwai shi, daga baya aka zo aka ce an shafe.
Shine daure mata idan sun yi zina. Da farkon musulunci idan mace ta yi zina za a tsare ta a gida. Allah ya ce wallati yatina alfahishata min nisaikum fashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Ina karanta ayat daidai. Matan da suke alfashi, Allah ya ce a kafa shaidu huɗu. Idan shaidu huɗu suka tabbatar matan nan sun yi zina, aka je aka zo da wata mata aure ce ko budurwa ce, aka je dai aka zo da mace ta yi zina, Allah ya ce a je a tsare ta a gida, ba ita ba fita ba zuwa unguwa, a ɗaure ta har mutuwa, za a ci gaba da bata abinci, a yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Kenan kaga musulunci shine fara yin hukuncin ɗaurin rai da rai ga matan aure mazinata. To da musulunci ya ta ɗaure yau da gobe kuma sai Allah saukar da aya, domin a ayar ma Allah ta hatta yaj'al Allah aw yaj'al Allah lahunna sabila, Allah zai sa musu wata hanyar har zuwa mutuwa ko kuma zuwa sanda Allah zai kawo musu wata mafita. Daga baya sai mafita ta zo, manzo Allah ce khudhu anni khudhu anni, ku karɓa da gare ni, ku karɓa da gare ni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya kawo musu mafita. Yace saurayi da budurwa in sun yi zina a musu bulala ɗari ɗari, idan zaurawa ne sun taɓa aure da sawa'un da auren ko auren ya mutu, Allah ya ce a jefe su gaba ɗaya. Kaga an shafa hukuncin ɗaure mace a gida har zuwa me? Har zuwa mutuwa. To haka littafi ɗaya kunsa baya shafe komai da komai. To ya kuma sauran alkutubul munazzala? Da haka at-taura ta shafe wani ɓangare na injila, a injila ta shafe wani ɓangare na mai at-taura, kamar da Annabi Isa ya ce mai wa uhilla lakum ba'da alladhi hurima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Yace na zo muku ne dan halatta muku wani ɓangare na abin da aka haramta muku, mana wasu abubuwa ne na abinci da wasu ayyuka da aka haramta wa banu Isra'ila a taura. Yayin da Annabi Musa ya zo, Annabi Isa ya zo, sai littafin sai ya halatta musu waɗannan abubuwan. Saboda a da maslaha shine a bar waɗannan abubuwan gaba ɗaya. A zamanin Annabi Isa saboda canjawar zamani, maslaha shine a bar wasu a matsayin haramun, wasu kuma a halatta wa al'umma. Saboda fiqhu na zamani yana canjawa, annawazil tataghayyar bi taghayyur al-azmina, kamar da al-fatwa tataghayyar bi taghayyur al-azmina. Ka'ida ce in zamani ya canja fatawa takan canja. An gane ko? To shi sa duk annabawa idan suka zo sukan duba maslaha, wani abu akan canja shi. Kamar misali a da idan mutum an ce akwai al'ummar da in fitsari ya taba jikin mutum sai dai ya sa dutse ya kankare gurin har sai ya ga jini. Amma da manzo Allah sai aka yi umarni da abai a wanke da ruwa, kaga sauƙi da ya zo. To wannan kenan. To saboda haka mu gane ba a shafe, akwai abubuwan da su ma na sahi ma ba shiga cikin su. Misali abin da shafi aqida, ba zai a ce shirka a zamanin Annabi Nuhu haram ce kuma a ce zamanin Annabi Isa ta zama halal ba. Duk abin da ya shafi aqida yana nan, shirka tana nan a matsayin kafirci tun duk annabi in ya zo yana yaƙatta. Nasahi ba shiga cikin aqida. Sai abin da ya shafi makarimul akhlaq, umarni da gaskiya, umarni da amana, umarni da sada zumunci. Babu wani zamani da zai zo a ce an shafa hukuncin an haramta. Haka hani da zina, hani da shan giya shine miyagun ɗabi'u masalik. Ba wani zamani da zai zo ya ce ya halatta zina ko ya halatta sata da sauransu. An fahimci wannan ko? To saboda haka da Annabi Isa ya zo, Injila ta shafa wani ɓangare ne na Taura bisa maslaha. Yayin da Qur'ani ya zo sai shafe wani ɓangare na Injila bisa maslaha, amma ba wasu bangarori. To yayin da Yahudawa suka ga Annabi Isa ya saba son zuciya sai suka kafirce masa. Shine fa ba'u bi ghadabin, sai suka cancanci fushin Allah saboda sun kafirce wa Annabi Isa, sun yi yunƙurin kashe shi, sun ce masa dan zina ba masa karuwa. Sannan kuma ala ghadabin suka ƙara cancantar wani fushin, shine fushin kafircewa Annabi Muhammad saboda ba a cikin su yake ba. Allah ya ce walil kafirina azabun muhin, kuma kafirai suna da azabar wulakanci. A nan gurin Allah ya siffanta azabar da zai musu, domin azabun alal nakira ce, muhinun khabar ne na azabun. An gane ko? Azaba ce mai raɗaɗi, ko kuma muhinun sifa ce ta azabun. An gane ko? Suna da azaba wacce take ta wulakanci. Me yasa ba a ce lahum azabun azim, babbar azaba ba? Me yasa ba a ce lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ba? Sai aka yi amfani da kalmar ihana, aka ce lahum azabun muhin, azaba ta wulakantarwa. Malamai suka ce saboda kafirci, sababin da yasa wa'annan suka kafircewa manzon Allah shine hassada da girman kai. To duk mutumin da hassada da girman kai ta sa ya kafircewa Allah, to Ubangiji zai masa azaba ne ta wulakanci, ta kaskantarwa, saboda aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. Yayin da ya kasance girman kai da hasada ya hana su bi manzon Allah, Sai Allah ya musu uquba da azaba wacce nau'in ta wulakantarwa ce, kaskantarwa ce, kamar da ya tabbata a cikin hadisi ingantacce ko kuma ga aya alqur'ani, Allah ya ce: innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai ba sa roƙona za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Yayin da ya kasance kafircin su dalilin girman kai ne, sai Allah ya ce za su kaskanta a wutar jahannama, ai sagirina haqirina zalilina ragimin. Kamar da Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito hadisi, ya ce haddathana Yahya qala haddathana Ibnu Ajlan an Amri ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Wannan silsila ce, hadisi ne, isnadi ne hasan, ɗaliban hadisi sun san wannan. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah yana cewa: yuhsharul mutakabbiruna yawmal qiyamati amsalu dhurri fi suwarin nas. Ranar alkiyama za a tashi masu girman kai, girman su gaba ɗaya bai fi ƙwayar zarra ba. Duk girman jikinsu, duk kyan halittarsu, duk sarautarsu, duk mulkinsu a duniya, Allah zai mai da su kamar ƙwayar zarra ƴar ƙanƙanuwa. Manzon Allah ya ce ya aluhum kullu shay'in min as-sibat, duk kankantar abu a duniya zai zama sama da su, suna ƙasa da shi. Sai dai su riƙa ɗaga kai suna kallon halittu suna gifta su, ana tattake su ana wucewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yadkhuluna sijna fi jahannama, za a kora su har sai sun shiga wutar wani prison na wutar jahannama. Yuqalu lahu Bulas, sunan prison din Bulas. Fa ya'luhum narul aniyar, sai wuta mai balbala wata kan wata ta hau kansu da ci da babbaka. Yusqauna min tinatil khabal, ana shayar da su daga ruwan kurji da yake cikin tabo na guba, ana kwankwada musu suna sha. Wannan shine sakamakon masu girman kai. Shi yasa a hadisi manzo Allah ce duk wanda a zuciyarsa akwai girman kai da bayan zarra ba zai shiga aljanna. Shi yasa ana so mutum ya zama mai sauƙin kai, mai kankan da kai, ka riƙa jin kanka ba komai ba. Wata rana in ka duba mutuwa za ka zama ƙasa. Duk wani mutum da yake ji da isa yana nan ƙasa. Duk wannan ƙasar da kake taka wasu isassu ne a jiya kake bi ta kansu. Sun riƙe mulki, sun yi shugabanci, sun riƙe kuɗaɗe, sun gina manyan gine-gine, sun auri kyawawan mataye, sun yi mulki, an faɗi gabansu saboda girmansu an gaishe su. Yau suna ƙarƙashin ƙasa. Ka ɗauki izina ta hanyar kai ziyara kaburburan shugabannin ƙasa. Duk girman shugaban ƙasa ka gansa a cikin kabari an ɗora tukwane mana, ga kabarin nan ƙura na bi ta kansa dama da hagu. Bai isa ka kira shi ya amsa ba, ba wani ɗan sanda mai gadi, bai isa ya tashi ko da zaune ba, babu lemo, babu shayi, babu AC, babu fanka. Yana gurin da babu abin da zai ɗawainiya da shi a gurin sai abin da ya aikata. To in ka duba wannan sai ka daina girman kai. In ka duba cewa jikinka, cikinka kashi ne, duk kyan kwalliyar da kai ka fito kana ƙafafa, ba maki ma da kashi a cikinka, da fitsari a mararka, ba maki da za ka yi kaki na kusa da kai sai ya ɗan kau da kai don kai ji ɗoyin majinarka. Kuma za ka ci abinci ta bakin kake ci, ba maki hancinka da za a shinshina sai a ji ɗoyi. Jikinka jini ne da ruwa, da za ka mutu kwana 3 ka kumbura ka ruɓe ka fara ɗoyi. To me ne girman kai? Mafi sharrin girman kai shine batarul haqqi wa ghamtun nas, kin karɓar gaskiya da raina mutane. To saboda haka almuhim, yayin da ya kasance kafirai dalilin kafircin su shine kafircewa annabi ta dalilin girman kai da hasada, sai Allah ya wulakantar da su, azaba da zai musu ta wulakanci shi. Dan mu san cewa in Allah ya so zai iya wa mutum azaba da ba wulakanci a ciki. To su azaba ce ta kaskanci da wulakanci. Allah ka kiyashe mu tabewa duniya da lahira. Bismillah malam.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا، قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
To Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da su aminu, ku yi imani. Ma'ana idan mu'minai suka gaya musu ta fuskar wa'azi da nasiha cewa aminu, ku yi imani, suna kiransu zuwa ga musulunci, aminu, ku yi imani. Da bambanci tsakanin aminu da amanu. In ka ce aminu bi kasril mim, fi'li amri ne, umarni kake bayarwa, amin kai imani, aminu ku yi imani. Amma in ka ce amanu kai wa mimun fataha, bi fatihil mim, amanu, wanda kuma fi'ili madi ne, Bi ma'ana sun yi imani. Illal ladina amanu, kaga fi'ili madi ne, nan kuma aminu, ku yi imani, umarni ne. Wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da su aminu, ku yi imani, bima anzala Allah, da abin da Allah ya saukar na alqur'ani, yana mai gaskata abin da ke hannunku na at-taura, qalu, sai kaje Yahudawa suna cewa nu'minu, mu mun yi imani, za mu yi imani ne bima unzila alaina, da abin da aka saukar mana kadai. Wa yakfuruna bima wara'ahu, kuma suna kafircewa abin da ke bayansa. Ko dai kalmar wara'ahu tana nufin dunahu, ma'ana duk abin da ba at-taura ba ne, duk abin da ba littafin da aka saukar akan Yahuda ba ne, Injila ne ko Qur'ani ne ko Zabura ko ma wani littafi ne, tun daga halittar duniya har zuwa tashin alkiyama, mun kafirce masa, inji Yahudawa. Shine wa yakfuruna bima wara'ahu. Ko kuma a'a, ma wara'ahu ana nufin mai ma ba'dahu. An gane ko? Kamar da Allah ya ce min wara'ihi jahannam ko wa yusqa min ma'in sadid. Wara'ahu ana nufin ma ba'dahu. Sai zaman to bisa wannan suna kafircewa abin da ke bayan at-taura din, ma'ana sun yi imani da at-taura da littafin da ya gabace shi, amma ma wara'ahu, abin da ya zo bayan saukar at-taura na Injila da Qur'ani, sun kafirce masa. Allah ce wa huwal haqqu, alhalin wato shi din gaskiya ne, alqur'ani da at-taura din, musaddiqan, yana mai gaskatawa, lima ma'ahum, da abin da ke hannunsu, da abin da ke tare da suna at-taura. Qur'an Injila bata karyata at-taura ba, ta tabbatar da cewa littafin Allah ne, kamar da Qur'ani bai karyata Injila da at-taura ba, ya tabbatar da cewa su littafin Allah ne, amma ya zo da wasu hukunce-hukunce sababbi domin taɗawuri na shari'a. An gane ko? Allah ce kul, ka ce musu, falima taqtuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah, min qablu, gabanin haka, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Ma'ana yayin da Yahudawa in aka ce da su ku zo ku bi Qur'ani, ku yi imani da su, sai su ce kai, mu at-taura aka saukar mana, ba za mu yi wani imani da Qur'ani ba, mun ba at-taura ta wadatar mana, mun riƙe ta, muna aiki da ita, mun yi imani da ita. Sai Allah ya karyata su ta fuskar tambaya, ya ce falima taqtuluna anbiya Allah, to yaya, me yasa kuke kashe annabawan Allah daga cikin annabawan Bani Isra'ila min qablu, tun gabanin su ko alqur'ani? Duk wani manzo in ya zo muku ya kira ku da ku bi da wani annabi daga annabawa, ku yi aiki da attaura, sai ku kashe shi. In kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai da attaura din. Ai wanda ya imani da attaura in yau ya kafircewa Qur'ani saboda ba attaura ba ne, to ai akwai annabawa da yawa sun zo muku bayan tafiyar Annabi Musa, suna kiran ku ku yi aiki da waccan attaura ta Annabi Musa, amma kuka daga kashe su saboda abin da suka umarce ku wani abu ne da ke cikin attaura wanda kuka cire kuka jefar. An gane ko? Kuka canja, suke so su dawo muku da gaskiya cikin littafin ku, kuka iya yadda saboda ya ci karo da son zuciyarku, sai kuka je kuna kashe su. Me yasa ku kashe su in ku mu'minai ne? Yayin da ku kashe annabawa masu kiran ku zuwa ga attaura bayan tafiyar Annabi Musa, yau da wani annabi ya zo ya ce ku ajiye attaura ga Qur'ani ku bi, dan kun kafirce masa, wannan ba zai tabbatar da cewa Qur'anin kaɗai kun kafircewa ba, a hatta attaura ma kun kafirce mata. Dan haka da Allah ne ba ku imani ba da manzannansa gaba ɗaya, ba wai annabi Muhammadu da Qur'ani kaɗai kun kafircewa ba, kun kafircewa Allah da dukkan manzanni da dukkan littafan da ya saukar. Saboda da'iman Yahudawa suna bin gaskiya ne idan ta yi daidai da son zuciyarsu, idan ba ta yi daidai da zuciyarsu ba suna ƙaryata ta ne. Ya Allah ya ci gaba na.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To domin Ubangiji subhanahu wataala yana so ya lazimta musu kafircin da suke inkarin suna yi, dan ya tabbatar da cewa attauran ma da suke ƙarya da ita ƙarya suke, ba binta suke ba. Bayan annabawa waɗanda suka nuna su bi attaura sun kafirce musu, to sai Allah ya ba su misali da ma'uban tafiyar gaba ɗaya, Annabi Musa, wanda shine ya zo da attaura ɗin. Allah ya ce wala qad, kuma lalle haƙiƙa, ja'akum Musa, Annabi Musa ya zo muku, bil bayyinati, da hujjoji bayyanato, shine attaura, amma kuma ga attaura a cikin ku, summa takaltumul ijla, sannan bayan haka kuka yi riko da ɗan maraƙi kuka riƙa bauta masa, min ba'dihi, a bayan Annabi Musa ɗin, ma'ana bayan ya tafi ganawa da Ubangiji, kuka riƙe, kuka yi watsi da attaura, kuka kama bautar ɗan maraƙi, wa antum zalimun, alhalin kuna azzalimai, ma'ana mushrikai, kuka riƙa bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kula fa a nan Allah ya ce wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, sai amfani da kalmar thumma wacce take fa'idantar da me? At-tarahi, tana fa'idantar da jinkiri, ma'ana Sun kafircewa at-taura din bayan sun karanta ta da sannu sannu, sun fahimce ta, sun san abin da take Allah yake nufi, amma kuma sai kafirce. Domin da cewa wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati wattakhadhtumul ijla, sai a zaci cewa jahilci ne yasa suka yi, amma da aka yi amfani da summa, wai sannan bayan wannan hujja ta zo muku, kun gamsu hujja ce, kun karanta at-taura, kun fahimce ta cewa kada a bauta kowa sai Allah, sai kuka riƙe dan baraki kuke bauta masa, dan baraki na zinare kuka riƙa bauta masa, wa antum zalimun, alhalin kuna mushrikai. Me Allah ya ce? Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
To a wannan aya makamanciyar ta tafsirin ta ya riga ya gabata. Ubangiji yana cewa idh akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku, wa rafa'ana fawqakum at-tura, kuma muka daga dutse saman ku. Khudhu, muka ce muku ku riƙi ma atainakum bi quwwa, abin da muka baku da ƙarfi, wasma'u, kuma ku saurara. A nan gurin Allah yana karanto musu tafasil, bayani filla filla, daki daki na abin da at-taura ta kunsa na umarni da hani, wanda mafi girman sa tauhidi ne, amma suka ƙi bi. Kuma yau sun zo sun ƙi bin Qur'ani, suna cewa wai at-taura kaɗai suka yarda da ita. To ai a at-tauran ma Allah yana cewa akhadna mithaqakum, mun riƙe alƙawarin ku cewa me kar ku bauta kowa sai Allah, amma kuma kuka je kuka bauta wannan sa, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kuka yi watsi da umarnin at-taura din. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wa idza akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku cewa kuka bauta kowa sai Allah, wa rafa'na fawqakum at-tur, kuma muka daga dutse saman kanku. Wani dutse ne? Bayani ya gabata cewa da suka ƙi karɓa at-taura sai da aka ba daga dutse. Don Allah fa nuna maka a nan, ita ma at-taura ba su karɓe ta da daɗin rai ba, ba ma su yadda su karɓe ta a matsayin littafin Allah ba, sun ƙi yadda sai da aka daga dutse saman kansu aka ce ko su karɓa ko ya faɗo musu. Sannan suka faɗi a gefen fuskar su suna kallon sama suka karɓi at-taura ɗin. Amma duk da haka sai da suka kafirce mata. An gane ko? Aka ce khudhu ma atainakum, ku riƙi abin da muka baku, bi quwwatin, da ƙarfi, wasma'u, kuma ku ji. Ji a nan ana nufin ku yi aiki da abin da ta kunsa, domin idan ji ne ya ai ba a taura kaɗai ba, komai ma za su iya saurara. Amma da aka ambaci as-sam'u nan ana nufin ne su yi aiki da ji, kamar da mai sallah kan ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji wanda ya gode masa. Ba ana nufin Allah ya saurara, dama Allah yana jin komai, amma sami Allahu liman hamidahu ai istijaba da'awatahu, Allah ya amsa addu'arsa, du'a abu misali. Da haka wasma'u a nan ku saurara, ba da ku saurara kuma ku yi aiki, jin da zai lazumta muku aiki. Qalu, suka ce sami'na, mun ji, wa asaina, amma kuma mun ki. Ma'ana mun ji ji na kunne amma mun saba aikace saboda taurin kai. Ku duba, in ba Yahudawa ba, wa zai dubi tsabar idan annabin sai ya ce masa na ji abin da ka ce amma an ki ayi? Sai Yahudawa. Da haka duk abin da Yahudawa suka ayo ba abin mamaki ba. Mutanen da suka ce wai annabi Yusha'u ya yi zina da matar ɗinsa, annabin Allah, su jingina annaba zina a wajensu ba komai ba ne, jinginawa Allah kuka da nadama ba wani abu ne a wajensu. Suka ce wai wata rana wata mata kyakkyawa ta zo gonarsa, yana cikin gona yana shaƙatawa, sai ta zo, wato yana son ƴaƴa su, ya ganta matar ɗansa ce, shi kuma ɗan baya haihuwa, yana son a ce zuriyarsa ta ɗore shi wannan annabin. Sai afkawa matarsa, da ya afka mata sai ta ciki, da ta ciki ta sai ba ta zobansa da sandarsa, ya ce duk wanda ya ce waye miki ki nuna zobe da sandan nan. Ku duba shashanci fa. Wai sai ta tafi da zobe da sanda, duk wanda ya magana sai ta nuna, sai a ce ai na Yusha'u ne, kuma wai matar ɗansa ce. Kaga wannan kafirci ne, zagin annabawa ne. Suka ce annabi Lutu alaihi salam, sanda aka yi ruwan tufana, ya roki Allah aka yi ruwan tufana, bayan Allah ya halakar da mutane, Allah ya nadama, ya ga cewa duk ya halakar da mutane, a cewar Yahudawa ba, wai Allah ya ta kuka sai da ta kai ga saboda nadama ya ciji ya kansa har sai da jini ya zubo, sannan ya ta kuka ya makance har sai da mala'iku suka riƙa zuwa duba shi, wai Allah fa. Kaga wannan zagin Allah ne. Suka ce daga nan gurin sai Allah, sai annabi, ƴaƴan annabi Lutu su suka rage, daga annabi Lutu sai ƴaƴansa mata biyu.
Suka ce to yanzu ba wani ɗan adam a duniya, ko babu wata hanya da ɗan adam za su samu, dole sai ta hanyar namiji sadu da mace, ya za a yi? Suka ce to mu kuma ba wani namiji sai babanmu, ya za mu yi da shi? Ba zai taɓa yadda ya afka mana, mu ƴaƴansa ne, haramun ne a aure mu. Sai ɗaya ta ce kawai mu ba shi giya ya sha. A cewar Yahudawa ba, sai suka matso giya, sai da ta wanda ake cewa ta yi tsami sosai, giya ta yi abin ta tsama sosai yadda za ta bugar. Sai suka zuwa da Annabi Lutu, wai suka bashi ya sha. Kaga sun jingina annabi shan giya a nan, sannan kuma za su jingina masa zina da 'yan cikinsa. Wai daga nan sai afka musu su duka biyun, sai ga suna mai kama da matansa, kowace sai take kama da mahaifiyarta, sai afka mata. Wai dai afka musu shi aka samu duk mutane. Da haka a wajen Yahuda duk mutane yan zina ne a wajen sa haka ne, tunda dukan mu sun ce mu duka jikokin Annabi Lutu ne, kuma ta hanyar zina aka samu mutane. To waɗanda suke wa Allah irin wancan ayar, waɗanda suke wa manzan Allah, annabawan Allah irin wannan rashin kunyar, kuma ma suke kashe annabawa, tunda mun ji a baya Allah ce fali ma taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin, yaya kuke kashe annabawan Allah? Imam Qatada bin Di'amatu Sadusi yana cewa Yahudawa sun kashe annabawa guda 300 a rana ɗaya kawai. Yanzu ba ana cewa an je Gaza an yi harba, da ake cewa an harba makami mai linzami, ko an harba roka, ko an yi kaza akan mutum 100 sun mutu ba, ko mutum 80, ko an ce mutum kusan 200 ne suka mutu. To an can lokacin an ce sun kashe annaba 300 a rana ɗaya, saboda yawan annabawan Banu Isra'ila. Shi yasa a wannan al'umman malamai su ne magada annabawa. Sun kashe su da safe, da yamma kuma suka buɗe kasuwanni. Allah ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Duk lokacin da manzanni na suka zo muku da abin da ranku baya so, wasu ku ce ƙarya suke, wasu kuma ku kashe. Allah ce wa hasibu alla takuna fitna. Ƙarshe suka riƙa zaton wai abin da suka yi ma ba wata fitina da za ta biyo ba, shine suka buɗe kasuwanni. Ƙarshe wasu suka tuba, Allah ya karɓi tubansu, wasu kuma suka ci gaba da yin abin da suke, Allah ya halakar da su gaba ki ɗaya. Duk wani annabi da aka kashe, wannan kisan ba aibu ba ne, ba zai soki annabtarsa ba, domin wannan kisan ɗaukaka ce ga wannan annabin da samun ladan shahada. An fahimta ko? Su kuma waɗanda suka yi kisan azaba ce a gare su idan ba su tuba ba, amma idan suka tuba suka shigo musulunci, Allah na iya yafe musu subhanahu wataala. Amma da yawa waɗanda suke yin kisan kai, ba ma annaba a ce ya kashe annabi, kowa ka kashe zai wuya mutum ya kashe ga bai shiga wuta ba. Duk mutumin da ya kashe rai zai wahala Allah ba shi ikon tuba, saboda jinin nan ba zai ƙyale shi kasa shiga wuta. In dai ka kashe mutum, in dai kashe mutum zai ko ka tuba zai wahala ma Allah ya baka tuba. In ma ka tuba zai wahala ka ga ka shiga wuta ba. Dan haka a kiyaye kisan kai. Ko ka tuba kuma in ka ce to bari in ci gaba, in ka ƙara kashe wani to wutar za ta ƙara ninkuwa ne. In da in ka shiga shekara 100 za ka yi a wuta saboda ka kashe rai, sai a mai da ta shekara 200 mutum biyu. In ka kashe na uku sai a sa sai ka shekara 300. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ga waɗannan shekarun da ake faɗa ba wasa, haka abin yake a wajen Allah. Abin da zai tabbatar ma da haka misali ne zan ba mu. Yanzu a inda muke yanzu, dukan mu nan ba na ji akwai wanda ya shekara 100 a nan, wani shekararsa 20 a nan, wani 30, wani 40, wani 50, wani 60 misali. Har wani mai koma ga Allah su tuna su ausa ba'u da ake faɗi. To amma mutanen da suka mutu a iya baya bayan nan, tsakaninka da su ɗan Fodiyo yanzu shekara kusan 300 yanzu ake magana, suna ƙarƙashin ƙasa. Manzon Allah kuma rabanka da shi zarbarsa da duniya sama da shekara 1400. Su Abuja da suka yi jayayya da shi sama da shekara 1400 suna ƙarƙashin ƙasa. Kuma mu ma ɗin wannan shekarar sai ka yi sa ƙasa. Ba ma kenan da shekara 500 a riƙa ba da labari, duk mun rayu a duniya mun tafi, kuma akwai da dole za a tashi. To in ka gamsu cewa a duniya ba ga wani ya mutu ya shekara 1000 a ƙarƙashin ƙasa, sannan kuma dole akwai da za a zo a tashi a ranar filin alƙiyama, wani ya tafi wuta wani tafi aljanna. Me zai baka mamaki aka ce da ka wani zai shekara 1000 a wutar jahannama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka a kiyaye Allah, wallahi a kiyaye Allah, ka ba Allah kawai ka zauna lafiya. Allah ka tsare mana imanin. To saboda haka Yahudawa sun yi abubuwa, kuma Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu labarin su a nan. Allah ya ce qalu sami'na wa asaina, suka ce mun ji mun ki, ba za a baɗin ba, marasa kunya. Wa ushribu, kuma aka soyar, aka cusa musu so, fi qulubihim al-ijla, a zakatansu bauta dan maraki, bi kufrihim, sakamakon kafircin su. Kalmar ushriba fulanun kaza ana nufin uli abihi, an cusa masa son wannan abu. An gane wannan ko? Ushribu daga sha ne, an aro kalmar asharab sha maimakon al'akal na ci, saboda me aka ba wa so Saboda a ɗabi'a soyayya ta takhallalul jasad, takan bibi jiki ne, ta bi ɓargo, ta bi tsoka, ta bi jikin mutum, kamar da ruwa yake saɗaɗawa ya bi jijiya, ya bi kowane sassa na jikin ɗan adam saɓanin abinci. To sai aka a ce ushriba fulanun bi kaza, ai bi ma'ana uli abihi, an saka masa san wannan abu. Masoyi yana cewa da wani masoyi yadda yake wa waƙa, ko wata masoyiya take wa wani masoyi waƙa, ko wani yake wa wata masoyiya, yake cewa qad takhallalti maslakar ruhi minni wa bi za sumiyal khalilu khalila. Kin bi mashigar jiki a jikina, duk jijiya da tsoka kin bi. Yace da haka ne ma ake kiran masoyi da khalili a larabci. Almuhim, Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijl, an saka san dan maraki a zukatansu bi kufrihim, sakamakon kafircin su. Kenan kafirci yana janyo mutum ya ƙara halaka, ya ƙara dilmiya a cikin zunubi. Allah ce qul bi isa ma ya'murukum bihi imanukum. Qul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, bi isa, ya munana, ma ya'murukum bihi imanukum, abin da imanin ku yake umarta ku da shi, in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'mini ne na gaske. Ma'ana abin da imanin ku yake umarta ku da shi na ku kafircewa annabawa in sun zo da abin da ya saba muku, ku bi su in sun zo da abin da ya daidai da ku, abin nan ya munana. Inda ku mu'mine ne za ku gane cewa wancan abin da imanin ku dan jabe yake ba ku bata ne, ba daidai ba ne ba. Inda ku mu'mine ne na gaske shine qul bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Ina ganin sai mu kwana ko a karasa ayar gaba. Karasa na.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
To a nan Ubangiji subhanahu wataala yana martani ne ga aqidar Yahudawa da nake gani bayanin za mu hakura sai gobe saboda muhimmancin sa. Wato aqidar Yahudawa lokacin da suke cewa wai wato suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suna cewa mu ne abna'ullah. Me ake nufi da abna'ullah? Abna'u jam'u Ibnu. Me suke nufi da nahnu abna'ullah? Suna cewa su ƴaƴan Allah ne. To amma fassarar ba haka take ba. A haƙiƙa suna nufin su ne makusanta Allah, saboda a larabci suka ce fulan Ibnu fulan a wajen su, a yaren su can Banu Isra'ila suna nufin makusanci. Da haka suka ce nahnu abna'ullah suna nufin su ne makusanta Allah. Ku riƙe wannan fasara. Abna'ullah suna nufin makusanta Allah, su waliyai ne, wa ahibba'uhu kuma su ne masoya. Kaga wannan da'awa ce suka yi, an gane ko? Suna cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda zai shiga aljanna sai bai hude ko kirista. To sai Allah ya musu martani a nan, ya ce kul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, in kanat lakum ad-darul akhiratu, idan gidan lahira ya kasance naku ne, inda Allah, a wajen Allah, khalisatan, a keɓance ku kadai, min dunin nasi, banda sauran mutane, in har da gaske kuke, fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqina, in ku kasance masu gaskiya. A nan gurin ko dai khalisatan ya zamanto khabaru kana ne, sai zamanto ai in qul in kanat lakum ad-darul akhiratu khalisatan, sai zamanto ad-darul akhiratu shine ismu kana, khalisatan sai zamanto khabaru kana ne, ko kuma ya zamanto khalisatan mansubun li alal hal, wato halun ne, an gane ko, daga ita wannan kanat din, sai zamanto min dunin nasi shine khabaru kana na ad-darul akhirah, sai zama wa nasa shine idan gidan lahira ya kasance wato wanda yake wajen Allah keɓantacce ne a wajen ku, ya kasance abun a halin kasancewa su keɓantacce a wajen ku, ba na tunda Allah ya halicci gidan aljanna dan ku akai ba dan wani ba, fatamannawul mauta, to ku yi burin mutuwa. Malamai suna da maganganu biyu game da fatamannawul mauta. Wasu malaman suka ce fatamannawul mauta ma'ana ku yi burin ku mutu ku haɗu da Allah, ku yi burin ku mutu ku haɗu da Allah. Domin me? Idan mutum yana son wasu mutane yana shauƙin haɗuwa da su, ba yadda za a yi masoyi ya riƙa kyamatar haɗuwa da masoyinsa. Hadithi ingantacce na Aisha radiyallahu anha ta ji manzon Allah na cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah ma yana son haɗuwa da shi. Duk wanda yake kin haɗuwa da Allah, Allah ma yana kin haɗuwa da shi. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, dukan mu muna kyamatar mutuwa, dukan mu ba ma son mutuwa. Idan mu Allah ba son haɗuwa da mu? Manzo Allah fassara na Aisha ba haka ba ne. Tace mumini idan ya aikata alkhairi, inji manzon Allah. Yace idan mumini ya san yayi aikin da'a, to in saboda alkhairan da ya aikata idan ya zo mutuwa zai riƙa fata a wajen mutuwar nan, gashi dai mutuwa zai, amma zai riƙa farin ciki.
An nuna masa gidansa na lahira, sai je yana shauƙin amma ɗauke ran dan ya shiga wannan gida. Yadda yake shauƙin a cire ran ya ƙarasa gidansa na aljanna, to Allah shi ma haka yake shauƙin haɗuwa da shi. Kafiri shi kuma fasiki, mutumin banza, saboda zunuban da ya tara lokacin mutuwa ya ga azaba kiri-kiri, sai ya ji ba abin da ya tsana irin mutuwa, saboda ya sai yana mutuwa wuce ce tsakaninsa da mutuwa ce tsakaninsa da wuta. Sai Allah shi ma ya tsane shi, Allah shi ma ba su haɗuwa da shi. Kaga wancan ya tafi wa Allah a hali na so da ƙauna, zai haɗu da masoyi mai karamci, mai rahama, mai jin kai, zai ga ta goma shi rahama. Shi kuma ya tafi a hali na ƙi da ƙiyayya da tsana, zai haɗu da masoyi mai tsananin nuna ƙiyayya, mai tsananin nuna ƙiyayya, mai tsananin nuna tsana, mai tsananin uquba Allah, sai abin da ya gani ranar gobe kiyama. Shi yasa ya tabbata a hadisi, maza Allah ce ku yi sauri ku banda mamaci. Yace fa in taku salihatan, idan mutumin kirki ne, fa khairu tuqaddimunaha ilai, idan mutumin kirki ne alkhairi za ku kai shi idan aljanna sani, zai riƙa cewa qaddimuni qaddimuni, ku sauri ku kai ni, ku sauri ku kai ni. Wa in taku siwa zalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum, in kuma aka san haka ne, ma'ana ba da kirki ba ne, ai sharri ne za ku huta ku aje da kafaɗa ku. Zai riƙa cewa kada ku kai ni, aina ta faru da biya, idan za ku kai shi yana kuka yana faɗi. To saboda haka manzon Allah sai fahimtar da Nana Aisha ma'anar wannan aya. Mumini zai ji a ransa, tunda mutuwa ita ce hanyar haɗuwa da Allah, to akwai yanayin da mumini zai je yana sha'awar shahada, a ransa zai riƙa jin cewa yana sha'awar ba mutuwa wani lokacin. To sai haka inda gaske suke. Wasu malaman suka ce a fatamannawul mauta, ku yi fatan mutuwa ta fuskar mubahala, ma'ana in har kuna da gaske kuke, kuna zaton cewa yayin da kuke kira kuke cewa ku ne masoya Allah, ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ko Kirista, to ku zo mu musulmi mu da ku ai tsinene ne ai mubahala. Ku zo ku ce ya Allah, ya mu taron Yahudawa, idan ba mu ne ɗan aljanna mu kaɗai ba, in har musulmi za su shiga aljanna ba mu tare da mu, Allah ka batar da mu. Ku faɗa haka, su ma musulmi su zo su faɗa, in Yahudawa ne akan gaskiya ba mu ba, Allah ka halakar da mu. Ku yi wannan fata. Allah madaukakin sarki ce walai yatamannahu abadan, ba za su taɓa fatan mutuwar nan ba, ba za su taɓa yadda su zo a yi tsine menuwa da su ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata. Sun san cewa akan ƙarya suke, sun san inda sun yi da sun mutu. Wallahu alimun bil zalimin, kuma Allah masani ne da mutane azzalimai. Da haka wannan aya za mu dakata ƙarshen bayanin ta, sai Allah kai mu gobe za mu karanto kissoshin da ke kan wannan aya game da Yahudawa waɗanda suke sa'insa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.